Shin an taɓa sace maka waya? Shin kana so ka gano inda wato wayarka take idan an sace? A wannan bidiyon, dan uwa, ka tsaya ka natsu ka kalla bidiyon nan, zan nuna maka yadda zaka gano wayarka da kuma wanda ya ɗauki wayarka tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin mu ce kai wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai cikin gaggawa. Dan uwa, an taɓa sace maka waya? Shin an taɓa wato sace maka waya, ka je wajen hukuma don a gano inda wayarka take? To ka tsaya ka natsu, ba sai ka bada kuɗin ka, ka kashe kuɗi ka je an yi tracking wayarka ina take ba. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka yi wato ka seta a wayarka, da zaran wani ya ɗauke maka waya, zaka yi amfani da wato email address ɗin da ka seta. Wato idan ka seta da email address, da wannan email address ɗin naka zaka yi amfani da wata wayar ka gano inda wayarka take. Sannan idan wanda ya ɗauki wayarka ya yi ƙoƙarin ya cire security, za ta ɗauki hoton tura ma ta wannan email ɗin, za ta ɗauki wannan location ɗin inda yake nan take ta tura. Kana shiga za ka buɗe, wato za ka buɗe location, ka ga ga hotonsa, ga komai nashi, ga location inda yake.
So kamar yadda na kai muku bayani, da fari za ka zo cikin wato Play Store, ga masu Android kuma za su shiga wato App Store. So za ka zo ka taɓa alamar searching, inda za ka rubuta Crook Catcher. Sunan application ɗin kenan. Zan rubuta muku akan screen. So wannan shine application ɗin, gashi nan, Crook Catcher. So bayan ka shiga, idan kana son ka tabbatar lalle shine, inda za ka taɓa kan wato application ɗin, gashi nan. So sai ka zo, bayan ka yi install, za ka zo ka taɓa alamar open. Bayan ka taɓa alamar open, zai kawo ka nan gurin, gashi nan ya baka zaɓi guda biyu. Na farko ya ce, "I want to recover my phone if it gets stolen." Ma'ana za ka iya kana buƙatan ka dawo da wayanka idan ya kasance an sace ta. Na biyu kuma, "I want to know if someone try to use my phone." Kana buƙatan ka sani idan wani ya yi ƙoƙarin amfani da wayanka a sanar da kai. So zaɓi na farko shine za ka shiga inda aka na farkon nan, sai ka danna alamar next. Bayan ka shiga next, ana buƙatan ka saka password. So password ɗinka na waya kenan, wanda idan wani ya yi ƙoƙarin cire ta a key ko da so ɗaya ne, za ta ɗauki hoton shi, sannan za ta ɗauki location ɗin inda yake. So za mu kwatanta muku ku gani, ku tabbatar da gaskiyar magana. So za ka shiga, misali mu bari mu yi amfani da pin code. So bayan ka zaɓi pin, shikenan, sai ka danna alamar next. Kana taɓa alamar next, sai ka yi allow camera access, gashi nan. So bayan ka taɓa, sai ka shiga while using the app. So kana zuwa nan, gashi nan, picture enable yana tick. So a haka za ka bashi, sai ka danna alamar next. Yana kawo kanan gurin, gashi nan, allow admin access. Hakan yana nufin idan ka ba wannan permission, ko da ya kasance wani ya ga wato akwai application din a wayan, yana son ya goge don kar a ɗauki hoton shi, to ba zai samu damar ya goge ba, sai kai in ka sanya za ka yi ka goge kai tsaye. So sai ka danna allow admin access. Kana dannawa, gashi nan za a ce maka "Activate this device admin app." Kana tabawa kai tsaye, gashi nan ya kawo ka nan gurin, sai aka ce one more permission. Ma'ana da zaran wani ya kwatanta cire security wayan ka so ɗaya kadai, ta ɗauki hoton shi. Sai ka ce gashi nan an bashi wato admin enable, sai ka taba next. Kana taba next, gashi nan zaka gan shi a wannan zaɓin, akwai background work enable, akwai kuma notification permission. So misali zaka bar shi a na farkon can. So idan yana background work enable kamar yadda kake gani, sai ka taba wato next. Za ka yi ticking akan shi ma wannan a notification. So idan ka zo za ka buɗe wato notification na ka bashi permission, wannan kenan na location. So gashi nan mun ba application ɗin dama na location ɗin mu, duk inda muke ya bibiya, ko da an sace wayan zai iya tura mana duk inda muke buƙata. So mun buɗe kamar yadda kuke gani, sai ka dawo back. So ka yi ticking akan wannan guda biyun, za ka danna alamar next. Inda kana danna alamar next, gashi nan location enable yana tick, sai ka danna next. So da ya kawo ka nan gurin, zaka shiga enable alert email, ma'ana za a sanar da kai sako ta email cewa an tura maka sako nan take. Sai ka shiga enable, sai ka danna next, sannan sai ka sake danna next. So anan ya kawo ka gurin da zaka zaɓi wani email ne kake so ka yi amfani da shi, ta yanda da zaran wani ya zo ya ɗauki wayanka ba tare da ka sani ba, ya yi ƙoƙarin cire security, ko da so ɗaya ne, ko da da kuskure ne ya danna ba daidai ba, za ta ɗauki hoton shi ta tura maka ta wannan email ɗin. So sai mu zaɓi email ɗinmu guda ɗaya, sai mu danna OK, sannan sai mu sake danna OK. So gashi nan email enable, sai ka danna next. Kana zuwa nan za ka ga ya baka wannan zaɓi na pin guda huɗu. So sai ka an ce a nan ka gwada ka yi trying ka saka ba daidai ba, ka gani shin za ta ɗauki hoton ta tura ta email da location ɗin inda muke ko kuwa. Sai mu ce "Try it now." So kaga tun anan ta shiga security da kanta. So kai tsaye za ka gwada cire security wayan nan ba daidai ba. Kaga na sa pin ba daidai ba, So za ku ga wato akwai wani alaman ɗaukan hoto ya fito a sama, ma'ana ta ɗauki hoto da komai da komai ta tura min ta email. So don haka bara mu je cikin email address namu. So kun ga tun anan gashi nan ta ɗauki hoton. So mu koma cikin email address mu gani. So kana zuwa ga sakonka ya sauka. Da ka taɓa, in kana da isasshen data, ko da baka da data, wannan zai yi aiki, sannan zai tura maka komai da komai. So kun ga gashi nan ya ɗauki hoton mu sakamakon mun gwada ba daidai ba so ɗaya. So idan kana buƙatan ka gano kuma location ɗin, gashi nan, open in Google Map. So wannan yana nufin an riga an tura maka wannan location kenan. Kana buɗewa zaka ga ma'ana inda wayar ka take. Wannan zaɓi ne mafi sauƙi. Gashi nan zaka yi zooming na wato location inda wayar ka take kenan. So yan uwa, na san kun ji daɗin bidiyon nan. Idan ka ji daɗi, ka danna mana like, ka mana sharing, ka mana comment da irin abubuwan da kake buƙata na a fahimtar da kai dangane da waya. So mun gode, mun gode, sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.